Ina faɗe kana faɗe.
Ka ci gaba da yin haƙuri.
Ba shi ya haife ni ba ne?
Shi ne mahaifinka.
Shi ya haife ni kuma yake bambanta ni da 'yan uwana.
Ka ci gaba da haƙuri.
Sai ki yi min kutse ina cikin magana?
Wannan kinibibi da munafunci a
Alhaji, an tashi lafiya?
Wace irin gaisuwa ce wannan?
Alhaji, ina kwana?
Me yake damun ka?
Abin da kake so za a yi ko kuma abin da nake so za a yi?
Me yasa zaka dinga biya wa'annan 'yan wahala?
Kamfanin Barguma Logistic Nigeria Limited suka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Waye Ubana.
Ni na fi ƙarfin kowane ɗan sa ido a garin nan.
Ai na sani, ɗan Alhaji.
Duk wanda ya je zai haɗa kafaɗarsa da ni ya ci ƙasa ba ruwana.
Tuntuni ma ai na san gogon na bashi da wasa.
Sha in ji sanyi a raina, in ji shiru.
Mu tattara ina mu ina mu bar garin nan.
Bindigar da take tashi a ruwa tabbas ba san irin barnar da za ta yi ba a yayin da aka harba ta a filin yaki. Zabuwar da aka kai kasuwa ita take bambanta farashinta da na kazar gida. Masu iya magana na cewa dama laifi tudu ne, ka take naka ka hango na wani. Waye Ubana.
Ni idan wannan yarinyar tana wasan Hausanta ina zaune ina kallo, ji nake kamar mata zama mata.
Ka auri duk wacce za ka aure, amma dai ban da 'yan wasan Hausa.
Ba na san irin wannan abun wallahi.
Ka rasa wacce za ka ɗauko sai wannan 'yan tasha.
Ki kaddara ku biyu ne a cikin gidan nan.
Mun sa kafa wando ɗaya kenan.
Me naki a ciki?
Ba ki aiki yanda aka ce ki ba, wallahi ba za ki taɓa ganin biyan buƙata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da sauran lokaci aiko?
Bayan ya ce kar turaren nan ya kwana.
Har an fara yi miki abubuwa kala-kala.
Wannan kayan da na shanya kike ɗauke min kayan tsohuwa ne kika ɗauka kike ninkewa.
Bai kamata ki yi amfani da wata dama ki dinga gaggaya min maganganu kina cin zarafi na ba.
To me isa biki ce kin auri dan uwanki dan fim ɗin ba? Ki je ku ƙara tsiyar ku ta fim.
Akwai na kirki a cikinta.
Wuyanki ya kauri wannan yarinya.
Da sauran lokaci aiko?
Kamar ya kenan?
Hakkina a wuyanka yake.
Mashirin shirin Abdulaziz Dan Small, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Umar Galadima, labari Muhammad Abubakar, tsara labari Nasiru Hotoro, mataimakin mai ba da umarni Adam M Kwaro.
Yanzu ya zan yi?
Ai ba wani abin damuwa ba ne. Kar ka manta da alkawarin da ka ɗauka wa kanka.
Dole ne sai na kula ki?
Na yi da na sani.
Ke.
Bada umarni Kamal S Alkali, the perfectionist.
Ai na ce miki wannan bokan mai da mangal ne.
Ni da na gani da ido na.
Kai, ni ban san mugunta da yawa, kaɗan yi shi kaɗan.
Waye Ubana.
San yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka so ta ɗauke ta koya mata karatu. Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiya ce kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa.
Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Fatima Film Production ke gabatar da sabon shiri mai suna
Haka duk ranki a ɓaci, lafiya?
Ko soyayya kika shiga ne?
Aisha!
Mama.
Malama, ya sunanki?
Sunana Aisha.
Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari na je ka ga ta can ta zo wallahi.
Ban ga kowa ba.
A'a, bari ka gane.
Ni ban ga kowa ba a nan.
Tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha.
Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take?
Yana nan tafi.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki.
Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shi kenan suke.
Tsohon na gadu, dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka.
Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga wani abin mu cikin rufin asiri, babanki bai san halin da ake ciki ba, so ke kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Ramlat? Babu ke babu shi.
Na shiga uku, don Allah abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Wannan ne iskanci ne.
Ban yi ciniki ba kuma ban samu abinci ba. Sai ga abinci a gida.
Zan amshe gidana a hannunka.
Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah laji ka taimakan, wallahi tallahi mara ne dan wahayi ne ma fi ni mutunci.
Da ba gidan nan ba kowa. Zan baka amanarsa, idan da yiwuwa ka zuba 'yan haya. Sai ka zuba.
Ko nama ka gasa ka bar shi a gashe ka bani amana har ka je ka dawo ba zan dan yaji.
Dole za a banna nima in dinga kwana da girlfriend dina da na zo da ita. Dan na fuskanci akwai wasu 'yan iska da suke shiga da mata cikin bayan gidan nan.
Gida ne wanda ya haɗa al'umma daban-daban, yare daban-daban, kala-kalar al'umma, ɗabi'u daban-daban, lissafin kowa daban, haka zalika zaluncin kowa daban, haka zalika ana haɗa masu adalci duk dai a cikin gidan. Gidan Gambiza.
Kabar mu ne yan iskan ai.
Yo na nawa an ce da kuturu Allah ya la'ance shi.
Kai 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 ku me kunturu kunturu uban.
In kai mata mai kyau san baka kuɗi.
Wai da wa zaka zauna an ce maka mata ta ce bai. Shi me zai hana shi bai je yayi aure ba.
Halidubu Mega Biz Nigeria Limited presents Gidan Gambiza. Gidan Gambiza.
Wato mai gidan nan ne ya same ni ya ce min cewa tunda ni ba zan iya biyan kuɗin haya ba in aura mashi ke. Kin ga yanzu kin zama amure gidan haya ke.
Gidan Gambiza.
Rugun tsimi da kuma turka-turka da tashin hankali da sanin ya kamata bai zo a wannan gida ba. Wanzuwar gidan tamkar da masifa ce a cikin duniya. Wanzuwar gidan tamkar da tashin hankali ne. Haka zalika ire-iren al'ummar da suke cikin wannan gida kai ka ce bala'iro ne na COVID-19. Gidan Gambiza.
Yaya.
Wani ne yake a ciki.
Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Rayuwa 24 TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Gambiza, tarka-tarkan mai sanda dabban take da ta makaho.